Me kuke iya tunawa a ranku kan abubuwan da suka faru a irin wannan rana a tarihi na duniya? An yi wani sauyin mulki da ya canza tarihin Najeriya, an kuma ƙaddamar da wani aiki da ya nuna cewa manyan ƙasashe za su iya haɗa kai duk da tsananin takun saƙa. Ku matso ku ji irin abubuwan da suka faru a irin wannan rana ta 15 ga watan Yuli.
A ranar 15 ga Yulin 1099, mayaƙan Kiristoci sun ƙwace birnin Jerusalem a lokacin Yaƙin Salibiyya na Farko, lamarin da ya sauya tarihin Gabas ta Tsakiya. A ranar 15 ga Yulin 1975 kuwa, aka harba kumbon Apollo-Soyuz Test Project, haɗin gwiwa na farko tsakanin Amurka da Tarayyar Soviet a sararin samaniya, wanda ya zama alamar sassauta takun saƙar yaƙin cacar baki. A kuma ranar 15 ga Yulin 2016, an yi yunƙurin juyin mulki a ƙasar Turkiyya, amma gwamnatin Shugaba Recep Tayyip Erdogan ta daƙile shi bayan adawar jami'an gwamnati da kuma fitowar jama'a a kan tituna. A Najeriya kuwa, ranar 15 ga Yulin 1966, Janar Yakubu Gowon ya zama shugaban ƙasar Najeriya bayan juyin mulkin da ya kawo ƙarshen mulkin Janar Aguiyi Ironsi, abin da ya kasance wani muhimmin sauyi a tarihin siyasar ƙasar.
Tarihi yana tuna mana cewa abubuwan da suka faru a jiya su ne suke tsara mana rayuwar da muke cikinta a yau. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za ku ji mu da wani sabon shafin na tarihi daga nan DDJ Hausa.